Cincirindan 'ya'yan ƙungiyar ƙwadago na jihar Kano kenan ke rera waƙoƙin fagen fama da haɗin kai a daidai lokacin da tattakinsu ya tike a fadar gwamnatin Kano domin miƙa wasiƙar da ke ƙunshe da buƙatunsu ga gwamnan Kano da nufin miƙa ta ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙungiyar NLC reshen jihar Kano, Comrade Kabiru Inuwa, ya ce buƙatun nasu na neman tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar ƙasa ne, tare da samar da makari na dindindin kan taɓarɓarewar matsalar tsaro da ta tasamma zama ruwan dare, musamman ma a yankin arewacin ƙasar.
Wannan zanga-zanga ta lumana mun yi ta ne don jan hankalin shugabanni ya zamanto su san cewar ɗan Najeriya na cikin wani mugun hali na rashin tsaro. Muna jan hankalinsu ne domin su tabbatar da sun ba da tsaron da ya cancanta domin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya. Misali, gwamnoni da jami'an tsaro ya zamanto akwai haɗin kai. Idan har babu haɗin kai a tsakaninsu, ko kuma a'a, gwamnoni ba su da iko a jihohinsu da za su fito da tsare-tsaren da za su ke so jami'an tsaro su bi domin tsaro a garurrukansu.
Amina Lawal Muhammad guda ce daga cikin mahalarta wannan zanga-zanga. Ta ce sun fito ne kwai da kwarkwata domin nuna takaici bisa yadda matsalar tsaron ta ƙici ta cinyewa.
A zuwa ɗauke mata, a sace masu yara, sannan kuma ma in ya kama kaga an zo an kashe jami'an tsaro an bar iyalansu, so suna cikin wani hali, su kansu iyalan nasu bayan da za a yi. To shine muke kira ga gwamnati da ta zo ta taimaka mana. Mata muna cikin wani hali na a zo a taimaka mana.
Dr. Suleiman Wali Sani shine shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano, kuma shine ma ya wakilci gwamnan Kano wajen tarbar tawagar masu zanga-zangar. Ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen isar da saƙon 'yan kwadagon ga fadar shugaban ƙasa.
A matsayinmu na wakilan mai girma gwamna, mun karɓi wannan sako, kuma mun tabbatar mai girma gwamna zai gaggauta ba da wannan sako ga shugaban ƙasa, kuma zai gabatar da maganganun da ya kamata a ƙungiya ta gwamnoni na Najeriya.
To sai dai kuma masana tsaro irin su Dr. Yahuza Getso na ganin cewar yin tattaki ko kuma zanga-zanga ba shi ne mafita ba dangane da halin matsalar tsaro da ake ciki. Don haka ya kamata 'yan kwadago su sauya salo.
Ita zanga-zanga a Najeriya kamar makanta ce, wanda idan shi ya rufe, ai ba a tsammanin cewar idan zai buɗe, sai dai wata kaddara kuma daga Allah. Amma maganar zanga-zanga domin canza wani abu ko wata manufa ta gwamnati a Najeriya, ina ganin wani abu ne da bai taɓa yin tasiri ba, kuma ba lallai ne ya yi tasirin ba. Duba da cewar ta bayan gida, kamar ni ɗin nan ina daga cikin waɗanda suka kira shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa, shi ma wato Malam Ajiru, da kuma sauran waɗansu muhimman mutane don janyo hankalinsu da nuna musu cewar ba fa hanyar zanga-zanga ita ce hanyar da za ta ba da dama ya zama an yi amfani da ita a matsayin aza wuta wacce za ta ba gwamnati dama ta yi wani abu ba.
Zuwa yanzu dai taɓarɓarewar tsaro ita ce kan gaba wajen jerin matsalolin da suka addabi Najeriya, musamman ma a yankin arewacin ƙasar, wanda aka ayyana a matsayin sansanin fatara da talauci na duniya. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.